Wannan albishir ne zuwa gare ka, ya kai mai saka koyi Larabci. Wannan albishir ne zuwa gare ka, ya kai mai saka koyi tada bakin Qur'ani. Wannan albishir ne zuwa gare ka, ya kai mai saka koyi tada bakin Larabci ko da ba wasali. Shin ko ka san cewa za ka iya karatu ta hanyar wayarka a zamanin yanzu nan da muka samu ci gaba? Shin ko kin san cewa akwai hanyoyi da aka sauwaƙe wanda za ka koyi karatun Alƙur'ani da tada baƙinsa da Larabcin da kuma karanta Larabcin ko da ba wasali ta hanyar wayarka? Ga Alfasaha ta kawo muku sabon tsari insha Allahu. Alfasaha Institute Online Islamic Online, ma'ana online Islamiyya. Makaranta ce wadda zaka karatu online. Kana da uzuri, kina da uzuri, babu damar zuwa makaranta gaban malami domin karatun Larabci ko karatun Ƙur'ani. Wannan online academic Islamiyya ta Alfasaha tana nan tana karanta da karatuttuka musamman na ɓangaren karatun harshen Larabci, wanda za a koya maka ɓangaren ajijuwa kala-kala. Akwai aji na farko wanda za a koya ma mutum karatun tada baƙin Larabcin, wanda ana koya maka ne tun daga alifin ba'un, ana fayyace maka rarrabewa furucinsu da kuma koya maka wasullansu da kuma tada baƙin Ƙur'ani. Wani ya ce, ya ake wannan karatu ne, ni malam ban gane ba. Sai in ce kalli wannan bidiyo yadda malamin ke bayani insha Allah.
Kawai a shi kuma wannan ana cewa ne a a. Don haka ‘yan uwa, don Allah a gyara, ka iya bambanta tsakanin a da a, kalgace wannan.
Da kalmar bidiyo zai ga malamin yana rubuta haruffan Larabci a saman tablo, yana yin explaining, yana yin sharhi akan wannan haruffa ɗin, har yana karanta wa mutum da yanda ake bambanta furucin haruffan Larabci. Haka ake gabatar da karatu irin yadda kai shi a wannan bidiyon, haka ake gabatar da shi a wannan Islamiyya. Akwai kuma aji na biyu wanda za a koya maka tada bakin Larabcin da kuma haɗa baƙaƙen da musamman iya magana, communication da Larabci. Wani zai ce ban gane ba, sai ce kalli bidiyon wannan kuma yadda ake koya haɗa baƙaƙe insha Allah.
Kalima ta'un harkon kalima haka take zauwa ta. Okay, muna da sinun a tsaka kenan, sai mu yi sunun a tsakiyar rubutu. Sinun a tsakiyar rubutu haka take zauwa. Okay.
Da kalli bidiyon zai ga malam akwai haɗa baƙaƙen Larabci ne, a haɗa wannan da wannan a saman tabulu a cikin bidiyo, yana bayani dalla dalla da mutum zai fahimta. Haka kuma akwai aji na uku wanda za a koya maka ainihin karatun haruffan Larabci ko ƙa'idun Larabci da kuma tada baƙin Larabci ko da ba wasali. Wani ya karanta Larabci ya iya karanta, in dai ba wasali ba zai iya karanta ba. To shi ma ana karanta maka wasu ƙa'idodi da in ka riƙe su za ka iya tada baƙin Larabci ko da ba a yi maka wasali ba. Wani zai ce ta yaya? Shi ma dai kallo na biyu.
Kaga nunun ta zo gaban lamun, to wannan lamun ba za a furta ta ba. Na ƙarshe shine lamun. Wannan su ne haruffan shamsiya guda 14. Ɗaya dukkanin wannan haruffa daga sun zo gaban lamun.
Shi ma dai duka a wannan makaranta ta Alfasaha. Wannan ajujuwa da na faɗa gaba ɗaya, sai ka zaɓi wanda kake buƙata a wannan makaranta za a saka ka. Tuni da wannan karatu ana nan an fara shi. Wanda ke buƙata kawai ya rijista, ga lambar wakilai a ƙasashe duka gaba ɗaya. In Nijar ne, ga lambar Nijar. In a Najeriya ne ko kana Saudiya, ga lambobi. In kana Libya ne, akwai lambar wakilin Libya duka a saman rubuta. Kana Togo ne, akwai lambar wakilin Togo. In kana ainihin ƙasar a Ghana ne, duka akwai, ga sunan da ƙasashe duka mai kuka a saman rubutun nan, ga sunan Cameroon da sauran ƙasashe, ga lambobi nan. Kawai zaka bi layin ƙasa da kake so ne kake nan, sai ka kira lambar ka ce a saka wannan karatu ni ma a fara gani insha Allah, ko ka musu magana ta WhatsApp, duka lambobi na WhatsApp insha Allah. Da gaba kar ki bari a baki labari elwa wannan makaranta a ce duk a wannan ajujuwan babu ke ko a ciki, ko kar ka bari a baka labari. Ka kuma yi sharing bidiyon zuwa ga 'yan wasu wasa mana albarka insha Allah.